Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 44. Tsabar zuciyar Hajiya na tuƙuƙi. Ta buɗe baki za ta yi magana ta shaƙe da miyau. Take ta hau wani irin mugun tari. Idanuwanta na zubar da hawaye. Da sauri Laure ta nufi kicin ta ɗauko bottle water ta buɗe tare da kamowa Hajiyar. Da sauri Hajiya ta karɓa ta kafa kai. Sai da ta sha rabi sannan ta ajiye goran, tana mai da numfashi. Babu abin da kake ji a ɗakin sai "Sannu Hajiya." Sai da ta lafa sosai sannan ta shiga faɗin, "Marmari, idan har ka san ba zuwa kai ka taimaka min mu yi wannan yaƙin tare ba, to ka tashi ka koma tun yamma ba ta yi maka ba. Don ka san wallahi ba zan taɓa yarda Saratu ta kuma zama da Khalil ba, in har ni ce na haife sa. Idan kuma zai yi mana musu da gardama sai in sallama wa duniya shi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Hajiya. Khalil ya faɗi da ƙarfi har da dafa ƙirji yana zaro idanu. Haba Yaya Bilki, ai wannan furucin bai kamata ya fito daga bakinki ba, a matsayinki na uwa, idan kika yi haka ai sun ci riba. Hakan ma ba za ta faru ba. Khalil ai mai biyayya ne, ko ba haka ba Ibrahim mai sunan ɗan gatan Allah? Faɗin Anty Yagana har da dariya. Sunkuyar da kai ya yi tare da gyaɗa kai alamar e. Anty Falmata kuwa cewa ta yi, "Yauwa Khalil, ko kai fa? Yanzu abin da za a yi, dubawa za ka yi cikin dangi na nan ko na can Maiduguri. Akwai 'yan mata tsala-tsala. Na san dai ba zai wuce ƙyalƙyal banzar matar nan taka ba ce kake ganin ba za ka samu sama da ita ba, kasancewar jajir kuma kyakkyawa. To akwai waɗanda suka fi ta komai a cikin dangin ubanka da na uwarka. Dangin ubanka akwai irin su Ajaja, Gona, Am'an, Yaɓa, Yakaru, duk kyawawa ne." Ai wai suna jama'a, ni fa na ɗauka sunayen garuruwa ne. Kawai wannan sunayen 'yan Maiduguri ne. Wai wai wai, Gona kuma wai ga Yaba to Yakaru to wai wai wai. Duk kyawawa ne duk da kuwa baƙaƙe ne. Idan kuma ba su yi maka ba sai ka tafi dangin uwarka, ka san dai Shuwa ba baya ba wajen kyau. Ga su Hindatu, Rakiya, Raliya da su Aisha da Amina. Kai, na yi tuya na mance da albasa, ga wannan 'yar wajen Mariya, Habboba. Kai ita ma na zaɓa maka, yarinya kamar Indiya, yadda ka san ita ta yi kanta tsabar kyau. Ga gashi, don san yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke tsole maku ido ku maza. Carab Hajiya ta ce, "Wallahi ni Habboban ma ta fi kwanciya min a rai, kawai a yi magana da iyayenta, idan sun amince sai a yi magana. So nake a yi komai cikin gaggawa, kuma ni wallahi na haƙura da zamansa a nan Najeriya, kuma dama ni na matsa a kan ya dawo nan ɗin, to yanzu na haƙura, ana ɗaura auren sai ya tattara matarsa su koma can Las Vegas ɗinsa da zama." Da gefen idanu Yaya Abdullahi ya kalli Hajiya tare da ɗan yin murmushin gefen baki, tare da miƙewa ya ce, "Mu je can side ɗin naka na ga yarinyar." Yana gama faɗin haka ya fice. Da sauri gaba ɗaya mutanen ɗakin suka miƙe suka fito, don su ma duk abin da ake yin ba su ga Aina'u ba. Jiki a sanyaye Khalil ya miƙe ya bi bayan Yaya Abdallah zuwa side ɗinsa. Shi ya saka key ya buɗe sannan ya shiga. Yaya Abdallah ya bi bayansu, su Hajiya kuma suka bi bayan Yaya Abdallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna jin warin da nake ji kuwa a cikin ɗakin nan kamar gawa ta ruɓe? Faɗin Nafisa tana mai toshe hancinta. Gaba ɗaya sauran ma toshe hancinsu suka yi. Allah ya sa ba wannan shaiɗaniyar ba ce ta mutu a cikin gidanmu, Hajiya ta faɗi. Cikin sauri Khalil ya nufi sama yana tsallake step bibbiyu. Ƙafa ya saka ya daki ƙofar ta ɓulle da ƙarfi. Da wani uban sauri ya koma baya yana toshe hanci tare da zaro idanu. Wa innahu min Sulaimanu, faɗin Anty Yagana da Anty Falmata. Ibrahim, menene wannan ka ajiye a ɗakinka? Ɗagowa Aina'u ta yi cikin wani irin mugun azaba tare da faɗin, "Ku taimaka min, ku taimake ni, Aina'u ce." Kuka Hajiya ta fashe da shi tare da faɗin, "Wallahi tallahi jama'a mu kiyayi Allah, mu kiyayi Allah jama'a. Yanzu wannan yarinya Aina'u ce ta koma haka?" Kallonta Nafisa take yi ta yi cikin tsoro. Ganin da ta yi mata na ƙarshe shine ranar da ta zo washegarin auren su Khalil. Yanzu kam ta lalace, tsirara take a cikin ɗakin. Maƙogwaronta a waje, idanuwanta ya zazzago. Ko'ina a jikinta babu inda babu rami, zuƙu-zuƙu. Duk inda tsokar ta yanko ta faɗo, tsutsotsi ke cunkusuwa a wajen suna cin sauran naman da ke wajen. Gaba ɗaya Aina'u ta fice daga hayyacinta.
Gashin kanta duk ta gama fizgar shi, haƙoranta duk jini, ta gama tattauna leɓenta, sai wani irin miƙewa take yi tana zabura, sannan sai ta fasa ihu tare da kai hannu gabanta ta ƙwaƙulo kunama ta watsar a tsakar ɗakin, sannan ta hau birgima tana buga kanta da bango. "Hajiya, a fitar da yarinyar daga gidan nan, ta koma can gidan iyayenta don Allah." Faɗin Nafisa jikinta na wani irin rawar tashin hankalin ganin halin da Aina'u take ciki. Yaya Abdullahi kuwa girgiza kai ya yi tare da saurin barin wajen yana mai faɗin, "Hajiya, yanzu yarinyar nan za ta bar gidan nan, ku fito mu fita." Gaba ɗaya suka bi bayansa. Khalil kuwa sai da ya kalli Aina'u sannan ya ce, "Ban taɓa jin ɗigon tausayinki ba Aina'u, domin kuwa kin cutar da ni matuƙa. Kuma idan har Hajiya ta yi nasarar raba ni da matata hmm." Yana gama faɗin haka ya fice daga ɗakin. Da sauri hawaye na zubar masa. Cikin ƙanƙanin lokaci Yaya Abdullahi ya kirawo wani mai akori-kura ya ba shi 50,000 ya toshe hanci tare da saka glove. Bayan lulluɓe jikin Aina'u ya kinkime ta ya saka a bayan akori-kuran, ya tada mota ya nufi Jama'a Road can gidan su Lami. Lokacin da aka shigo da Aina'u gidan, ihu Lami ta riƙa yi tana tuma a ƙasa. Su Na'ima kuwa tsoron Allah ne ya ƙara huda zukatansu, duk da halin Aina'u sai da ta ɗan ba su tausayi, saboda tsananin warin da take yi. Ɗaki ɗaya da aka yi masa ƙatoto saboda kiwo suka share sannan suka ajiye ta a ciki. Babu abin da take yi sai tone-tonen abubuwan da ta yi. Lami na jin sunan Hill Opulapu gabanta ya buga da ƙarfi. Ta fito daga ɗakin tana faɗin, "Rosemary. Rosemary ce kawai za ta iya kai Aina'u wajen Hill. Yesu Almasihu ka kawo ƙarshen Rose a wannan rana mai albarka ta Sunday." Faɗin Lami tare da fizgar zanin da ke kan igiya ta fita fuuu. Saboda tsabar tashin hankali, Lami ko abin hawa ba ta hau ba. Haka ta yi ta tafiya a ƙafa har ta isa gidan Rosemary. Knocking ta hau yi a ƙofar gidan kamar za ta karya, duk da kuwa akwai kwaɗo da ke nuna alamun mutanen gidan ba sa nan. Don Anty Rosemary idan ta tafi church duk Sunday ba ta dawowa sai bayan la'asar ko kuma gab la'asar. "Madam, ai gidan a kulle yake, kalli padlock ɗin mana." Faɗin wata Bayarabiyar mata mai ɗauke da ƙaton bawon gorunan magani a kai. Sai a sannan ta kalli kwaɗon tare da kai hannu ta taɓa. Zamewa ta yi ta zauna a kan dakalin gidan, don ji take ba za ta iya taɓa tafiya ba tare da ta yi ido huɗu da Rosemary ba. Ta kusan awa ɗaya a wajen kamin Anty Rosemary ta ƙaraso wajen, cikin shigar farar atamfa mai ratsin sky blue, sai farar rigar lace da kuma sky blue ɗin gwaggwaro. Tana ganin Lami ta washe baki tare da faɗin, "Elizabeth Akanchewa Ochendo, ƙawata, ƙawata ta yarinta." "Stop that nonsense Rosemary David Anthony. I come here to ask for what you did to my daughter. Kin lalata zuciyar yarinyata. Yesu Almasihu ya tsine miki. Ƙawancena da ke babu alkhairi a ciki. Ke guba ce, ke shaiɗaniya ce. Kin kai min 'yata wajen azzalumin nan Hill Opulapu. Tun ranar farko da kika fara kai ni Abia na san wannan mugun mutumin mara imani. Duk tsafin da ake yi a gidanmu ba za su iya rashin imanin da Hill yake yi ba. Yanzu na ƙara tabbatar da cewa ke ce kika kashe min ɗana Lukman. Kuma ki sani, na rantse da tsafin babana, you will pay for what you did." Lami na gama faɗin haka ta juya za ta bar wajen. Da hannu ɗaya Anty Rosemary ta jawo kafaɗarta tana wani irin murmushin mugunta. Sai da ta juyo da Lami gaba ɗaya sannan ta ƙyasta babban yatsarta da kuma manuniya tare da faɗin, "Hey Elizabeth, do you think I come all the way from Nasarawa State to Kaduna just because of your friendship? You are a fool, a big fool Elizabeth. Na zo Kaduna ne domin mijinki, don mijinki Elizabeth. Tun ranar da na fara ganin Nuhu na ji ina matuƙar ƙaunarsa, amma kuma sai kika min shigar sauri. Sannan kuma kin tuna abin da akan cewa Ochendo, ina nufin mahaifinki ya yi wa babana, ya yi masa asiri ya raba shi da mamana, ya raba shi da duka arzikinsa, sannan ya mayar da shi makaho. Ni kuma ga ni har yanzu ban taɓa aure ba. Kina tunanin sai ni kuma in zuba miki idanu ki auri ɗan gidan malaman can, sannan kuma in bar ku ku yi zaman lafiya?" Sai ta girgiza kai tare da ɗaukar ƙafa ɗaya a kan dakali, sannan ta ce, "Bari na faɗa miki abin da baki sani ba Elizabeth. Ni ce sanadin lalacewar duka 'ya'yanki. Ni na kai sunanki wajen Hill, na yi amfani da kwaɗayin dukiyarki. Na saka Hill ya saka ki kika kai 'ya'yanki ga halaka.
Sannan ɗanki tilo namiji na saka masa cutar sata da kuma shaye-shaye. 'Ya ɗaya ce ta gagare ni, ita ce Saratu. Ni na saka Hill ya saka miki tsanar mijinki da jin haushinsa da kuma rashin ganin kimarsa. Sannan ni na sanwa mijinki karayar arziki bayan na nakasta ƙafarki. 'Yarki kuma Aina'u ban yi mata komai ba, jinin mahaifinki ne ke yawo a jikinta, don ita ce ta yo gadon ubanki gaba ɗaya, har ta dame sa ta shanye. Kuma Lami, yanzu aka fara wasan a tsakaninmu. Ban san mai Aina'u ta yi ba, amma tun da ta ce min tana so in haɗa ta da Hill na tabbatar Aina'u ɗiyarki ce, domin ba ta yada halinki da na mahaifinki ba. Mu zuba ni da ke Elizabeth. Tana gama faɗin hakan ta yi wani murmushi tare da kaucewa, ta nufi wajen ƙofa ta buɗe, tare da shiga ta bugo ƙofa. Lami ta jima a tsaye tana jujjuya maganganun Rosemary, kamun ta ja jiki a sanyaye ta nufi gida. Ai da zafi-zafi akan daki ƙarfe Hajiya Mariya. Ni dai idan har ba a tsayarwa Habboba miji ba, na yi wa Khalil kamu. Faɗin Hajiya tana murmushi. Cike da farin ciki Hajiya Mariya ta ce, "Hajiya Bilki, wane ne zai ƙi son haɗa jini da ke? Ai wallahi ko an tsayarwa Habboba miji haƙuri za a ba shi. Gida bai ƙoshi ba ba a kai wa dawa ba. Balle kuma Habboba ba ta da wani tsayayyen miji. Ba a jima da kammala digiri ɗinta ba. Yanzu ne ta ɗan soma kula samarin ma." Wani ajiyar zuciyar farin ciki Hajiya ta sauke tare da faɗin, "Alhamdulillahi, shi kenan tuwo na maina. Yanzu abin da za a yi ki ɗan fara ƙwanƙwasa wa Alhaji Mutallab da maganar, kamun daga nan su Marmari su zo tambayar aure. Don so nake yi kawai da sun zo har lokacin biki a tsayar. Allah ya sa dai kar Habboba ta ba mu matsala." Hajiya, ba ki da matsala. Habboba kuma babu matsala daga wajenta insha Allah. Laila da ke gefen Hajiya Mariya sai jan gyalen liyafar da ta naɗe jikinta take yi tana faɗin, "Mm." Ita kuma Hajiya Mariya sai kai mata duka take yi tana buge hannunta. Sai da ta gama wayar sannan ta kalle ta a fusace tare da soma magana cikin yaren Shuwa. "Mai yasa ba ki da hankali ne Laila? Kin san da wacce nake magana amma sai takura ni kike yi. Ba ki bari in gama wayar tukun sannan ki yi min duk maganar da za ki yi mini." Turo baki kyakkyawar farar yarinyar ta yi tare da faɗin, "Haba why always Habboba? Komai Habboba, duk abin da kika samu Habboba. Idan kyauta za ki yi Habboba, ita ce farkon wacce za ki fara ba mawa, haba um." Laila ta ƙarasa maganar cikin ɗacin zuciya. "To yanzu kuma me na yi Laila?" Faɗin Hajiya Mariya tana mai zama kusa da Lailan. "Na ji lokacin da kuke magana da Anty Yagana a falo, shi ne kika yi sauri kika dawo bedroom ɗinki. And then yanzu kuma kina magana da Anty Bilkin Kaduna. Kuma I heard anything you were saying. It's all about unison Habboba and that son of hers." Janyo ta jikinta ta yi tare da faɗin, "Haba Laila, ba wai na fi son Habboba ba ne a kan ke. Kin ga you are just 18 years, amma ita she is 27 years. Kin ga dole ita zan so na fara kawaswa a nan gidan, ta fi gidan nata mijin kamun ke. Ki zama mai haƙuri. Insha Allah ke ma mijinki na nan zuwa soon." Shiru Laila ta yi bata ƙara cewa komai ba. Fita Hajiya Mariya ta yi daga bedroom ɗinta, ta nufi na Habboba. Tun daga corridor ɗin da zai sada ta da ɗakin take jiyo sautin waƙar "Alele Bele" kamar zai fasa dodon kunnenta, in ma dai haka ake, in ma ba haka ba ne, "Alele Belela, Alela." Kun gane waƙar? Sai da ta toshe kunnenta sannan ta iya ƙarasawa har cikin ɗakin Habboban, sannan ta kai hannu ta zare soket ɗin rediyon ta jefar. Wata fara tas ɗin budurwa ce kwance a kan gado, daga ita sai wani shirt kalar baby pink wanda ya tsaya mata iya cinya, sai rigar shirt ɗin ta kamfanin Armani da ya kawo daidai inda shirt ɗin ya tsaya mata. Gashinta baƙi sidik mai uban tsayi da ya barbazu a kan gadon. Rubutu take yi a kan wani jotter kuma a lokaci guda tana kallon sikirin ɗin iPhone X ɗinta. Jin waƙar da take sauraro ya tsaya cak, sai ta yi saurin juyowa da sauri. Kyakkyawa ce ta bugawa a jarida, gashinta ya watsu baya, wasu kuma suka rufe gefen fuskarta. Hannu ta saka ta mayar da gashin baya tare da turo baki, ganin mahaifiyarta ce da wannan aikin. "Habboba," mahaifiyar ta kira sunanta a hankali tare da zama a bakin gadon. Cikin sauri Habboba ta kawo kanta ta ɗaura a kan cinyar maman tata. "Ya Rasulillah, Habboba, na hana ki ƙure sauti a ɗakinki.
Idan za ki ji waƙa, ki riƙa saka sautin daidai kunnenki don Allah.